أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Sunana Naziru Muhammad Faska. Insha Allah abin da za mu yi magana a kai shi ne amfani na wata itaciya da ake ce mata sinamaki. Wannan bishiya Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya mata albarka. Wannan bishiya na sinamaki tana da ta'asiri sosai wajen magance cututtuka daban-daban da suke jikin ɗan adam. Na daga cikin waɗannan cututtuka da wannan bishiya take da tasiri sosai wajen magance su, na farko akwai matsala na ciwon ciki. Wannan bishiya tana wanke dukkan cutar da take cikin cikin ɗan adam. Da ikon Allah idan ana amfani da ita wannan bishiya na sinamaki, tana wanko dukkanin wasu cututtuka da wasu abubuwa da ke cikin cikin ɗan adam waɗanda ba su da amfani ko kuma suna da cutarwa ga lafiya. Na biyu, tana rage ƙiba ga wanda ke fama da matsala na ƙiba ko tumbi ko teɓa. Ana amfani da sinamaki cikin ƙaramin cokali, ana sha da safe. Insha Allah yana da tasiri, yana rage ƙiba cikin ƙanƙanin lokaci. Na uku, tana da tasiri sosai wajen maganin sihiri ga wanda suka samu matsala na sihiri. Idan suna amfani da wannan itaciya sinamaki, garin sinamaki kenan, yana da tasiri sosai wajen lalata sihiri da aka wa ɗan adam. Sannan na huɗu, tana maganin matsala na macijin ciki. Wanda ke fama da matsala na macijin ciki, to da ikon Allah idan yana amfani da sinamaki, tana da tasiri sosai da amincewa Allah Subhanahu wa ta'ala wajen ainihin kashe macijin ciki da ke damun ɗan adam. Na biyar, tana fitar da matacciyar majina wanda take ƙugun ɗan adam, bi ma'ana matacciyar majina da take mara ɗan adam. Yana da tasiri sosai amfani da sinamaki wajen ainihin fitar da wannan majina. Na shida, wannan itaciya tana maganin basir, mai sa kumburin ciki ko mai sa kukan ciki da yawan hutu. Idan ana amfani da wannan itaciya na sinamaki, tana da tasiri sosai da ikon Allah wajen ainihin warkar da wannan matsala na basir mai sa kumburin ciki ko mai sa ƙugin ciki ko mai sa yawan hutu. Sa'an nan na bakwai, tana wanke jini kuma tana tsaftace jini. Idan ana amfani da wannan bishiya na sinamaki, tana tsaftace jinin ɗan adam da ke gudana a jikinsa. Sannan na takwas, tana magance kitse da ke cikin jini, kitsen da ke cikin jini wanda ke hana jini gudana yadda ya kamata. Idan ana amfani da sinamaki, tana magance wannan matsala na wannan kitse. Sa'annan na tara, tana magance zafin ciki, wanda cikinsa yake mishi zafi yana ciwo. So da ikon Allah idan ana amfani da wannan bishiya na sinamaki, tana da tasiri sosai da amincewa Allah Subhanahu wa ta'ala wajen magance wannan matsala na zafin ciki. Sannan na 10, wanda ke amfani da sinamaki, tana maganin matsala na kumburin hanji, wanda hanjinsa ke kumbura. To da ikon Allah idan ana amfani da wannan bishiya na sinamaki, tana da tasiri sosai wajen magance wannan matsala. To ta ya ake amfani da sinamaki? Shine yanda ake amfani da sinamaki, ana shan cikin ƙaramin cokali a cikin shayi ba madara ko ruwan zafi ko madarar ita kaɗai ko nono ko koko, cikin ƙaramin cokali, kar a manta. Sa'annan kuma ba kullum ake shan sinamaki ba. Idan aka sha sau ɗaya, ana ɗaukan wajen kwana 3 ba a ƙara sha ba, sannan a sake sha. Sannan akwai gargaɗi, mace mai ciki ba za ta sha ba, sabida yana ainihin lalata ciki, yana zubar da ciki idan an yi amfani da sinamaki. Kar ku manta, ga wanda ke buƙatar haɗaɗɗen magani daga gurinmu na kowane irin nau'in cuta, kai tsaye ku tuntuɓe mu akan lambobinmu. Muna tura magunguna ko ina a faɗin Najeriya har ma da ƙasashen waje. Abin da za ku yi kawai shine ku tuntuɓe mu akan lambobinmu. Za mu tura muku da magungunanku da zarar cinikinmu ya faɗa da ku, da ikon Allah, daga wannan shahararren kamfani namu wanda ke samar muku da ingantattun magunguna Na Silsilatu Shifa Islamic Medicine. Insha Allah za mu tura muku da maganinku har yanda kuke da zarar cinikinmu ya faɗa da ku. Ku ci gaba da bibiyan mu a cikin wannan gida namu masu albarka wajen kawo muku magunguna waɗanda suke da ta'asiri sosai wajen magance cututtukan da suke damun ku. Mun gode da sauraronmu da kallonmu da kuke a koda yaushe. Wallahu ta'ala alam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.